Mayar da kuɗi a matsayin su ne abun bauta, su ne masu tsarki, su ne ababen girmamawa. Na'am, tun a ƙarni na 20 aka fara bayan sai ɗara capitalism akan socialism, amma ba bai mustawa kamun da kuɗi suka yi ma zukata ko kusa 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 bai kawo irin kamun da kuɗi suka yi ma zukata daga 2000 zuwa yanzu ba. Tsari ne, program ne aka shirya wanda yake tafiya sannu a hankali, sannu a hankali, sannu a hankali. Mai da kuɗi holy ya janyo ma zukatan al'ummu da hukumomi da kamfanoni da ɗaiɗaiku ba su da abun da suke hankoro illa samun kuɗi, ko dai ta hanyar bashi, ko kuma ta hanyar ƙwace, ko ta hanyar dubara da yaudara da wayo. To, fadawa cikin bashi mai tsanani a kasuwanci ya jefa al'ummar duniya a cikin wani yanayi na collective depression, inda gabaki ɗaya al'ummar duniya suka fada cikin wani yanayi na ciwon damuwa. Wato zuciyar al'ummar duniya sai ta kamu da ciwon damuwa, ta yadda kowa ya koma a ruɗe, kowa a cikin ɗimuwa. Idan ka tambaye shi me ke damun shi, ƙarshen abin da zai ce maka shi gaba ɗaya matsalar shi kuɗi ce. Daga an bashi kuɗi, matsalar shi ta ƙare. Idan kuɗin suka zo hannun shi, sai ƙara jin zuciyar shi ta koma empty. Abun da yake tsammani na gap ɗin shi kuɗi za su cike, sai ya ƙara jin yanzu ya ƙara faɗi. Damuwa sai ta ƙaru, ɗimuwa ta ƙaru, wahalhalu su ƙaru, buƙatoci su lullunku, ta yadda zai ji gashi da biliyoyin kuɗi amma bai wadatu ba, kuma yana da buƙatar bashi. Idan aka ce mashi, tariyan nan da kake, ina za ka je da ita, me kake son ka haƙaƙar? Ba ansa. Shi dai kawai ya ji tsinci shi ne cikin wannan race ɗin, yana ta gudu, yana ta gudu, yana ta gudu, yana kama kuɗaɗe kuma bai san inda za a je ba. Yana ta kama kuɗaɗe, bai san inda zai je da su ba. Tun daga hukumomi haka suke. Za ga duk wanda hukumomin, tun daga local government, hukumomin jiha, hukumomin ƙasa da na larduna da na yankuna, duk gwamnatin da aka kafa za ga a firgice take farawa, a firgice take karewa, a tsorace take farawa, a tsorace take karewa, a bukace take farawa, a bukace take karewa, a cikin kunci take farawa, a cikin kunci take karewa, saboda programming din da aka yi musu nan ba su isa su wadatu da arzikin da ke hannunsu ba sai sun anso bashi. Bashin da yake kuma mummuna ne, kuma akwai wata manufa da ake son a cimma musu. Haka kamfanoni suke. Za a kamfani komi kuɗin shi a firgice ake. Haka ƙananan kasuwanni da ma kasuwanni da iyalai har ya zuwa ɗaiɗaiku, kowa da matsalar da yanzu ita take ƙara mai damuwa. Damuwar wancan, damuwar wancan, damuwar wancan, damuwar wancan, idan ta haɗu sai ya zama depression na gama gari, duk ya kama al'umma. Duk wanda ka gani ɓace da rai, ya sha toka, haƙuri a makogoro, cikin kunci da damuwa, wani ma har surutai sai kaga mutum na yi, amma kuma bai rasa wurin bacci ba, bai rasa kila suturar sawa ba, bai rasa ma kila mota hawa ba in mai sukuni ne, ko mashin ɗin hawa. Babu dai rashi na basics, musamman a ƙasashe na raunana, komi wuya, amma kuma kowa cikin tashin hankali yake, kowa cikin kunci yake. Wato sannu a hankali surutun kuna ta dawo. Wato sannu a hankali anxiety ya shiga kwakwalwar jinsin bil adama gabaki ɗaya a mustawa duniya. An jefa duniya cikin anxiety. To, me amfanin haka a wajen waɗannan mutanen da suka jefa duniya cikin wannan? Amfanin haka a wajen globalist shine suna so ne su walwale tsohuwar oda ta duniya da yake mutane mafi yawanci idan ana magana oda, tunda ba abin da suke gani bane, akwai wani system kwara ɗaya wanda shi ke riƙe da duniya. Duk da ana kasa shi guda biyu, ana cewa sea power da land power. Sea power wanda asalin shi a hannun Spaniya yake a karni na 16 da karni na 17. Karni na 18 Ingila ta fara mamaya ta anshe, da karni na 19 ya zama yana hannun Ingila. Karni na 20 Amurka ta ƙwace a hannun Ingila. Land power ita kuma ana ganin cewa ƙasashe irin su Russia da sauransu su suka shata. To, akwai dai wasu dokoki na duniya wanda ƙarƙashin su, bari in sa haka, da ruwan duniya da ƙasar duniya da dazukan duniya da biranen duniya da ƙasashen duniya da ma iskan duniya, duka ƙarƙashin wannan oda ne aka daddatsa duniya aka raba ta, kuma akwai waɗanda da aka raba su aka ba ɗin. To, suna so yanzu a sake sauya sabuwar oda. Ita wannan oda ɗin a naɗe tsohuwa a shimfiɗa sabuwa. To, ta hanyar amfani da me? Na ɗaya, yaƙe-yaƙe, kamar muka faɗa. Na biyu shine anshewa al'ummar duniya kuɗi ta hanyar ɗauke value ɗin kuɗin da kuma anshe ownership, mallakar ta kuɗin, amma a cikin siga irin ta wayo, ta hanyar ƙirƙirowa da shiraruwa irin su haraji da an bashi a hannun wasu da kuma inflation da deflation. Hanyoyi guda biyu duka an guda uku Da sauran hanyoyin da suka kirkiro na anshe kuɗi. Yanzu misali, abinda aka ma manoman Najeriya a zamanin Buhari da yanzu nan, ai dubara ce ta anshe kuɗin manoma ba tare da manoma sun san an anshe musu kuɗi ba. Ba kwata aka yi ba, ba haraji aka yi ba. Da aka tsawwala farashin abinci yayi sama na shekara kusan 7, kuma mu ce 8, to rana tsaka kuma sai aka dinga danka shigowa da abinci ana dankara ma al'umma, sai da abincin nan yayi ƙasa, sai zamo idan manomi a da zai sa buhu 5 ya je ya yi lalurorin shi kuma su ya biya buƙatar shi lokacin da aka ɗaga abinci, to yanzu sai ya sa buhu 25 sannan wannan buƙatar tashi za ta biya. To value ɗin shi wannan buhun, value ɗin shi da ya samu tasgaro ya yi ƙasa, waɗannan kuɗin ina suka tafi? Suna na wannan value yana ya tafi ne hannun wasu, ya tafi ne hannun wani. Shi manomi shi ne ya rasa buhu 25, aka bashi abin da a da buhu 5 na bashi. Amma su da za su ɗauki buhuwan su yi gaba da su ko su fita ƙasashen waje da su, ba su rasa wannan ba. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin kenan. Aka manna ma al'ummun duniya bashi domin su zamo masu biyayya. Ga bashi, ga hauhawar farashi, ga tsoro, ga ƙarancin idraki, dole sai mutum ya koma kare mai biyayya na globalist. Shi yasa duk gwamnatocin duniya yanzu sun je sun yi dubale a gaban wannan gunkin, kuma saboda kuɗi. Illa qalilan minhum, yan kaɗan ɗin da suka rage su ma ga suna ana ta kunna musu wutar bala'i na yaƙoƙi, ana so su ma sai san an shigar da su da ƙarfi cikin system. Su ne ƙasar Russia, ƙasar Iran, Korea ta Arewa, Venezuela, Cuba, sai wace kusan shikenan. Sauran da su dama ba su cikin Libya ne da Sudan, na'am, sai Yemen. Sauran duk sun riga sun shige cikin tsarin. Yanzu kenan idan za a lura a cikin duniya, kowa bashi ake bin shi. Gwamnatoci bashi ya kawo musu nan, kamfanoni bashi ya kawo musu nan, ɗaiɗaikun group group masu ƙananan kamfanoni bashi ya kawo musu nan, iyalai families bashi ya kawo musu nan, ɗaiɗaikun al'umma kowa bashi ya rufe shi. Kowa ba ana bin shi bashi, amma idan aka yi tambayar to asalin asalin bashin wai wane ne ke bin shi, ba amsa. Idan ka ce ɗaiɗaiku sun anso hannun kamfanoni da bankuna, bankuna sun anso hannun gwamnatoci, su ma gwamnatocin sun anso hannun bankuna manya na duniya irin su IMF, World Bank, Paris Club da sauransu. To su kuma da suke.